Wanda ya buɗe lima ugulika abin da yake kulle. Muna roƙon Allah, Ubangiji Allah, da mu da ku gabaki ɗaya, Ubangiji Allah ya kai mu tudun mun tsira. Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙauna da soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya kashe mu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma da suka zo na gida da na nesa, muna addu'a Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, yanda aka yi wannan taro cikin farin ciki, Allah ya sa a gama cikin farin ciki, cikin sa'a, cikin nasara. Allah kuma ya mayar da kowa gidansa lafiya. Duk abin da zan ce, manya-manyan maluma na da shekuna na sun riga sun faɗa. Babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya, mu yi addu'a Ubangiji Allah ya sa wani shekara idan muna da rai da lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu yi abin da ya fi wannan. Don muna cewa wannan kamar ɗan bani aka soma, insha Allah. Idan Allah ya ba mu tsawon rai, don Allah ta'ala ya yarda, wani shekara kila a ga abubuwan da suka nuna wannan, in Allah ya yarda. Muna addu'a kuma idan kila rayuwar ba mai nisa ba ce, Ubangiji Allah madaukakin sarki, Allah karɓi mu cikin imani, cikin salama. Ubangiji Allah ya haɗa mu da masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wato shi Allah ya aiko sa ba wai ga musulmi kadai ba, hatta wanda ba musulmi ba, ba wai 'yan adam kadai ba, hatta dabbobi da abin da yake cikin ruwa, shi annabi ya zama rahama ne ga kowa. To muna addu'a Ubangiji Allah ya sa ranar alkiyama Allah ya sa mu tashi a ƙarƙashin inuwarsa bijahi annabi rahama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kalamanmu da fuskokinmu dai ba za su iya nuna irin farin ciki da muke na kasancewa da dukkanin ku masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, musamman kuma da manyan shekunanmu da malumanmu da muka gani. Sai dai mu yi wa Allah godiya, mu bar wa Allah abin da yake zuciyarmu. Mu yi addu'a kuma Ubangiji Allah ya ƙara mana tsawon rai, Allah kuma ya ba mu abin da za mu ci gaba da hidima saboda annabin rahama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.